الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة.
Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce su ne mafi alkhairin abokan zaman shi, kuma su ne mutanen da yake so. Shehu radiyallahu anhu yana cewa khairu jalisi man yurajjidu dhikrahu uhibbu fatan yashdu bi lamdahi lafiya. Mafi alkhairin abokin zamana wanda idan na same shi a matsayin abokin zama, to na samu mafi alkhairin abin da nake nema. Shine wa? Shine wanda yake yi maimaita ambatan Annabi Muhammad. Yace duk wani matashi saurayi wanda ya ƙarar da lokacin shi cikin rera yabon manzon Allah, to ina son wannan matashi. Da haka muna cikin matasa waɗanda suke rera mafi tsadar yabon manzon Allah, shine diwanin Shehu radiyallahu anhu. Kuma Shehu radiyallahu anhu ya ce daman irin wannan matasan su yake fatan ya ga ya samu, waɗanda zai zama sun riƙe tutar addinin Allah. Wa tahfaqu rayatul ilahi wa dinihi bi kaffi fatan yaɗu li dini muhallili. Da haka alhamdulillah, kasancewa tare da mu da muka kasance a cikin wannan da'ira mai albarka, muka zo mu ga fuskokinku, mu ji daga baitukan da kuke rairawa na diwanin Shehu, mu samu daga albarkanku, ya ishe baban alfahari. Amma duk wannan jawabin da nake ba zai kuma fidda ku daga cewa ku bayina ba ne. E, wannan duk da haka dai har yanzu dai ku kusan dai da wa kuke magana tukuna. Maulana Al-Imam Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, Allah ya ƙara musu lafiya ya tsawaita mana rayuwarsu, shi ne ya kamata a ce ya kasance a wannan mazauni a yau. In zo in isar da hamzarin shi, ni ba malami ba ne, ba zan iya cewa komai ba, amma dai na zo ne don in isar da hamzarin Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari. A wannan taro ba zan tsawaita magana a cikin shi ba saboda kasancewar a ba da dama mu gani kafin daga nan zuwa safiya za a sauke diwani. Muna fatan wannan zai yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka ba zan cinye abin da ake da shi na lokaci ba. To amma kasancewar mun haɗu a wannan mazauni muna rera baitukan da Shehu radiyallahu anhu ya rubuta a cikin janabin manzon Allah, diwanin Shehu, ƴan uwa, Shehu radiyallahu anhu ya yi rayuwar shi shekara 75 ko 70. Rayuwar shi tana da wata samara, to samarar rayuwar shi shine wannan diwanin. Ma'ana kamar ka ce rayuwar, amfanin rayuwar shi duka shine wannan diwanin. Ashe diwanin nan muna riƙe shi ne, ba mu san me ke hannunmu ba. Amma a taƙaice, in kana so ka san Shehu radiyallahu anhu gwargwadon abin da za ka iya sani, ina zato na yi kaman halaka 15 na bari ban kammala ba. To amma zamanin da muke ciki yana da matuƙar buƙatuwa zuwa ga yin haka. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, idan ka tsaya ka kalli rayuwar shi, za ka iya cewa A cikin waliyai, ni dai wanda na sani, ban san wani waliyi da sunan soyayya da ɓangaren makiya. Allahumma idan zan buga misalin da zai ƙara fayyace mana abun a fili, sai in ce ya yi kama harafan bi harafin da lamarin Annabi Isa alaihi salam. Dama kuma mun sani ba garibin sha'ani ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al ulama'u warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran, walakin warathu al ilma, faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Malamai su ne magadan annabawa. Su ku annabawa ba sun bar dinari da dirhami ba ne a zo a raba gado. A abin da suka bari, sun bar ilimi ne. Duk wanda ya yi riko da ilimi, to ya yi riko da kaso mai girma mai tsoka na wirasar annabta. To tun da manzon Allah ya ce al'ulama warasatul anbiya'i, malamai magada annabawa ne, sai muka ji Alƙur'ani yana ce to ai mai gado yana da kaso ko yana zama kusan kwatanci da wanda ya gada, walil warithi mithlu zalik. Ashe ba mamaki ba ne idan an samu wani annabi a wani irin yanayi, a samu wani waliyi da zai ɗauko irin wannan yanayin. Annabi Isa alaihi salam shi ma mazlumun min kila tarafai, yana da makiya sun zalunce shi. Makiyan Annabi Isa su ne Yahudu. A wurin ba Yahudi, Annabi Isa ba maganan wai annabin Allah ake ba a wurinsu, ba maganan wani mutum salihi ake ba, a'a, ƙiyayyarsu da Annabi Isa ta kai suna sufanta shi da mummunar sufa, suna mai kallo a wani mummunan kallo. A dunkule ba zan ce ga abin da suke sufanta Annabi Isa ba don ya yi muni akan harshe maimaita, amma dai mun san cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci Annabi Isa da uwa ba uba. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kamar yadda Annabi Adam Allah ya shi da ba uwa ba uba, sai ya ce to Isa ma yana da wani kaso na kama da Annabi Adamu, an yi shi da uwa ba uba. Wa zakur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أن يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا zuwa ƙarshen kissa, har ya zo inda yake cewa inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran biwalidati. Annabi Isa, wannan shine Annabi Isa na musulmi. Amma a wurin Yahudu duk wannan manaƙibu da wannan mazaya da wannan darajatu da maratibu da Allah ya bashi ba sa kallon ko ɗaya. Sun yi juhudi, sun ƙi yarda, sun ƙaryata, sun faɗi munanan maganganu akan Annabi Isa. Dan Allah ba su zalunce shi ba? To ka ɗauko rayuwar Shehu radiyallahu anhu, sai ka kallo maƙiya. Dan Allah abin da maƙiya suke sufanta Shehu Ibrahim da shi, ba su zalunce shi ba? Shehun da ya ƙarar da rayuwar shi cikin yaɗa addinin Allah, kuma ya faɗa mana a diwani wane ne shi, ya ce bari ku ji aƙidata: nuwahidu maulana bi Ahmada nu'minu wa bir rusuli wal amlaki fa huwa al muhaimin. Wannan shine Shehu Ibrahim ya ce mu muna kaɗaita Ubangijinmu, nuwahidu maulana.
Bi Ahmad nu'minu, muna yin imani da Annabi Muhammadu. Me ya rage a tauhidi? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akwai wani abu wajen wannan da ake kira tauhidi? Amma wai mai wannan wanda ya ƙarar da rayuwar shi a cikin yaɗa addini, faghadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu falala bika wa laqad tawran aw bi yufa wa marratan bi bari zadari fasiqina kusala, zuwa magan ya jera yawon da ya a duniya duka dan me yayi? Yace a rumur bari li nusrati dini wa ubrizil jilil jadid misala. Me nake nema? Shubra ce ni abu ɗaya nake nema tak, shine yardan Allah. In ya yarda da ni, in sarrafa wannan yardar da Allah ya yi da ni a cikin taimakon addini shi. To wannan shakhsiyar shine wani zai zo ya kalla ya sufanta da mummunan sufa wajen musulunci. Dan Allah bai zalunce shi ba. Madaidaicin cikinsu shi ba zai kafirta ba, amma sai ce bid'a, wai ya ɗau kalmar bid'a ya danganta mu Shehu. Amma ya manta wane ne Shehu Ibrahim? Shi ne wanda yake ce mana tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal mudafatu fala la fatughnika an dastur kurzin wa khalidin wa tughnika an jorin yarum muhala wa ma nam layunu aw lamim wa barkasu bimuha ilayhi khalli anka qabala. Kitabun min Allah jalil jalaluhu qadiman wa baqin la yakhafu zawala talahu al-fatal ma'munu jaharan wa yaqzatan fa ja'a ba'da hadha kullu qayl wa qala. Wannan shi ne Ibrahim ya ce ina kiranka kai riko da gezar Annabi Muhammad kan, sannan ka zama mai bin tafarkin Annabi Muhammad. Duk wani abu da sunan shi bid'a, muhdathatul umur ɗin da Annabi ce iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Shubra ya ce la la, ka shedin ka karkara ku bid'a, karkara ku bid'a. Ka ji Shehu Ibrahim. Idan da awakka sunna, to Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ƙarar da rayuwar shi domin menene muradin Shehu? Yace muradi raf'ud dini wasu sunnatin lati tajahala hal aqwamu fi kulli qaryati. Ba ni da muradi a duniya kaf wanda ya wuce in daga tutar addinin Allah, in yi daga tutar sunnar Annabi Muhammadu. Wannan sunnar da yau da yawan mutane ma sun jahilce ta a dukkan garuruwa, yau ita nake so sai na sake ganin tutar ta ta ɗagu tana kaɗawa, sunnar Annabi Muhammadu. Wane ne ahlus sunna na farko a wannan zamanin? Shehu Ibrahim. Har yana faɗa a rihilan shi Kwanakiriya, ya ce ni fa abu ɗaya ne yanzu ya rage na mun ciwo a zuciya in na tuna shi, banda shi ba ni da wani damuwa, ni zero tension ne. Amma idan na tuna cewa mutane yanzu suna sakaci da riko da sunnar Manzon Allah, ya ce to wannan abun yana sa mun raɗaɗi a zuciya. Alaman al-yawman dirasu sunna ma fi dalali qa'idin lil janna. Bari in tuna mana wani abu ɗaya wanda zai ƙara haska maka ma'anan Shehu muradi raf'uddini wasu sunnatin lati tajahala hal aqwam. Lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Najeriya, wannan ƙasar tamu, malamanka da malaman malamanka in za su yi sallah hannu suke saki, amma ba ita ce sunnar Manzon Allah ba. Shehu Ibrahim ya zo ya ce wa al'umma in Annabi Muhammadu zai yi sallah yana ɗaukar hannun shi na dama ya ɗora a kan nagu, ya ɗora a ƙirji, ma'ana ƙagudu. Ya ce wannan shi ne sunnar Manzon Allah. Ka tambayi dattawa magabata, Wace irin izaya ce mabiyan Shehu Ibrahim ba su sha ba akan me? Akan kabaru. Sunansu ma ‘yan kabaru. Akan sunnar Manzon Allah Shehu Ibrahim ya sha izaya, mabiyan shi sun sha izaya, amma ya ce ba zai Allah kabaru. Shekara 6 yana yi, ba ɗaya daga cikin almajiran shi da ya bi shi, da ya ga ya rasa mabiya sai su ta hannu, bai shirya ba, bai shirya wa sunnar Manzon Allah yake. Amma Shehu radiyallahu anhu, su kuma wannan da suka dawo yanzu suna da awan sunna sunna, har jagoransu ya bar duniya sakin hannu yake.
Sarki ya ce ya tsaya mai.
Da haka wane ne ya zo ya daga tutar sunna?
Shi ake cewa 12 ya yi.
Kowa yana ji yana gani, sai Shehu Ibrahim. Amma har yanzu a wajen makiya bai gagara ba ka ji jahili murakkabi ya kalli Shehu radiyallahu anhu ya ce zai sufanta shi da wani abu wai sunan shi bid'a. Da haka wannan mazlum ta ɓangaren maƙiya, kamar yadda Annabi Isa mazlum ta ɓangaren maƙiya. Idan muka dawo ɓangaren masoya Annabi Isa, masoyan shi da suke da awon soyayyen shi, suke da awon bin shi, ba su ne Kiristoci ba? Amma ba dawowa suka ce masa shi Allah ba ne? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathatin, ba su ba ne? Suka dawo suka ce dan Allah ne, sun yi mar adalci? Suka dawo suna bautar shi ma ƙarshe kenan. Suka canza addinin shi, suka maye gurbi da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Ka je ranar Lahadi coci ka ga me za ka gani. Kai a zatonka wannan abin da ake a coci shi ne abin da Annabi Isa ya zo ya koyar? An canja masa addini da sunan soyayya, har an ɗauke shi an kai shi matsayin abin bauta. Kamar yadda yanzu ake samu wasu mutane da da'awar wai san Shehu, amma sai kaga an yi watsi da koyarwar Shehu 100%, an yi riko da son zuciya 100%. Wai in ka yi magana sai a ce soyayya ce, in ka ce abin da mutanen da suke ba daidai ba ne sai a ce maka mahazubi ko munkiri. Yanzu mu za ku tsorata da cewa wani mahazubi ko munkiri? To shi ma wannan yadda aka yi wa Annabi Isa da sunan soyayya, ba gashi ana wa Shehu Ibrahim da sunan soyayya ba? To me nake so in fitar? Abinda nake so in fitar, wai shin da Yahudu suka zo suka ƙi Annabi Isa, suka cutar da shi, suka liƙa mai munanan kalmomi, ya rage matsayin Annabi Isa? To da Nasara suka zo suka mai da shi Allah, suna bauta masa, me laifin shi abin da suka yi? Allah sai kama shi da laifin an bauta masa, tunda ba shi ce ba? Ai ga abin da zai faru a ranar lahira. Wasu qala rabbuka, wasu qala Allah ya Isa ibn Maryama ko anta qulta lin nasi takhuzuni wa ummiya ilahayn min dunillah. Allah zai tara annaba, kira Annabi Isa, ya ce ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi takhuzuni wa ummiya ilahayn min dunillah? Kai ne ka ce wa mutanen nan naka su mai da kai Allah da kai da mahaifiyarka? Me ya ce? Yace subhana, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ba zai taɓa yiwuwa gare ni in faɗi abin da ba ni da haƙƙin faɗar shi ba. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Allah, in ma na faɗa ai ka sani, in ma ban faɗa ba ka sani. Dan Allah, wannan ya cutar da Annabi Isa cewa an bauta masa? To mu kalli Shehu Ibrahim. Har yau ɗin nan masu zagin Shehu, masu aibata Shehu, suna nan suna aibata shi, sai sun gama aibata shi sai su ga masoyan shi ƙaruwa suke ba raguwa suke ba. Ƙiyayyar ta cutar da Shehu? To yau sai ka samu wani tantiri mushriki ya ce wai shi Shehu yake bautawa, ya cutar da Shehu da wani abu? In har za ka ɗauki wani mai da'awan allantar da Shehu ka zagi Shehu akan wannan, to muna baka shawara ka kalli Annabi Isa saboda Kiristoci, shi ma ka zage shi ka isa.
Har abin da Annabi Isa ya faɗa, ya ce inni Abdullahi ataniyar kitaba ko wasu alami nabiya. Shehu Ibrahim tun da shi ba annabi ba ne, sai ya shafe nabiyan nan, sai ce wa inni ubaidullahi atlu kitabu. Annabi Isa ce inni Abdullahi ataniyar kitaba. Shehu Ibrahim ce wa inni ubaidullahi atlu kitabu. Wirasa bata fito ba. To, don haka a wajibi ne tsoron kar mu je mu fada a irin zamiyar da ake fadawa da sunan soyayya. Nake so in yi mana wasu 'yan nasihohi kaɗan sai in takaita. Na farko, kaga wannan diwanin da ke hannunmu, mu riƙe shi ƙari akan riƙon da muka yi masa. Yadda matasa suke himma wajen haddace diwani, ina ba su shawara su yi irin wannan himmar wajen risko ma'anonin diwani da abin da Shehu yake faɗa, su ji me yake faɗa wai. Dan da yawa ana rerawa, ana nishaɗi, ana ma karantawa, ana rangaji. Ya zaton ka da ka san me kake karantawa da ma'anar shi? Abu na biyu, rashin dagewarmu akan neman ma'anonin diwani ya sanya yanzu za ka ji wani munkiri ya ɗauko diwani, ya ɗauko baiti daga cikin diwani, ya yi masa fassarar gatari. Amma abin mamaki, ya kamata ya kai matashi ɗan da'irar diwani, lokacin da ka ji wancan ya yi wa diwani fassarar gatari, kai dariya, ka tausaya masa, saboda kai ka riga ka wuce karatun tuni. Amma saboda me? Lal asfu shadid, a lokacin sai fara jefa ma shakku, sai ka fara tambaya wai me gaskiyan abin da ake cewa Shehu ya ce a diwani? Haba dan Allah dan uwa. Walillah wa ainil yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa riwa'i. Wani wuri su ɗauko walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi natamatta'u. Sai ce a nan Shehu yana nufi ya zama Annabi Muhammad, da ya ce walillah wa ainil yawma ainu Muhammad. Malam, kalmar al'ain tana cikin abin da malaman Larabci suke ce al-mushtarakul lafz. Lafazi ne mai ma'anoni da yawa amma guda ɗaya ne. Tana zuwa da ma'anoni, ainu tana zuwa da ma'anoni da yawa. Don haka ba yana nufin ainihin shi kanshi ba shine ainihin Annabi Muhammadu. A'a, yana so ya ce maka dan ai ana kiran shi idan ruwa, maɓuɓɓuga. Yakan ce maka wannan abin da yake ɓuɓɓugowa daga ni shine ainihin abin da yake ɓuɓɓugowa daga Sayyidina Rasulullahi. Me yake zan nuna ma? Rukun shi da sunnar Annabi Muhammadu. Kuma daman ya fassara maka wannan a baya tuntuni, yana cewa wa in sara khairul khalqi sirtu wara'ahu, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'id. Idan Annabi Muhammadu yayi tafiya, inda ya ɗauke kafa shi nan nake dora nawa. A wani wuri ya ce mana wasana ilahi nafsi yadara la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Da haka sai yake so ya gaya maka yadda yake riko da Annabi Muhammadu. Duk abin da ka gani ya gangaro daga Shehu Ibrahim, to daga magangaran manzon Allah ne, babu wani abu nashi. Am to ba ya tattara komai nashi ya ba Annabi Muhammadu ba? Fa mallaktuhu zati wa nafsi wa menene wa ruha, fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Na ba Annabi Muhammadu komai nawa, zati na, ruhi na, nafsi na, ahli na, dukiyata, da ma wanda ya yarda zai haɗa kaya da ni, to na sa shi cikin hadiyya, na ba manzon Allah.
Da haka komai nawa na ba Annabi Muhammadu, babu wani abu nawa yanzu. Amma in ba haka ba, ta ya kana karanta diwani wani zai zo ce maka Shehu Ibrahim ya ce ya mai da kanshi shi da manzon Allah duk ɗaya? Kana karanta diwani har wannan maganar ta tsaya ka saurare ta? Ba kai ka karanta diwani ba kake ji Shehu radiyallahu anhu yana cewa walaitiya kuntil ya walaiti ya kasiddiqi, walaitiya kasibtaini ijlaini fawqahu, walaitiya kasiddiqi, laiti ka ja'fari, walaiti aqulu al-yawma shurbata ma'i wa hamila kasin lil bashir al-munawwiri ko walaiti yawman kuntu walaiti aqulu al-yawma, walaiti aqulu al-yawma shurbata ali ko. Ƙarshe ya ce u'allimu nafsi bil misali fa Allahu yajubu bi wasli. Ka ji abin da yake cewa, ba wai ya zama Annabi Muhammadu ba. Ya ce ina ma, ina ma ni ne wannan jikokin na Annabi Hassan da Husaini. Ba maganar manzo Allah ba. Sai ce kai, wannan ma fa matsayin ya kuce mun, ban samu ba. Ina ma ni ne Abubakar. Me yake nufi da shi ne Abubakar? A ce kai, la ilaha illallah. Mutane ba sa gane ma'anar Shehu. Dan Allah, wa ya fara fahimtar menene ma'anar shi na cewa ina ma ni ne Hassan da Husaini, ina ma ni ne Abubakar, ina ma ni ne Jafar? Da Allah, me muka fahimta? Da ya faɗa Hassan da Husaini, sai ya kawo wani labari da wasu ce ijilaini fawqahu, waɗanda Annabi yake musu kafaɗa ɗaya a nan, ɗaya a nan, dokin wuya yake sha ko? Don haka yana nufin ina ma ni ne mutumin da jikin shi ya taɓa jikin manzon Allah. Ba yana nufin ya zama Hussein da Hassan bizzat ba. Yadda suka taɓa jikin manzon Allah, ina ma na taɓa samun wannan damar, ni ma nawa jikin ya taɓa na manzon Allah. Sai ya ce ban samu wannan ba, ina ma na zama Abubakar, a ce na taɓa ganin manzon Allah. In ban iya haɗa jiki da shi ba, wannan ta kubce mini, ina ma ni ne Abubakar, wato na zauna na ga manzon Allah. Laiti ka Ja'fari, ina ma ni ne Ja'faru, ban taɓa jikin manzon Allah ba, ban ga manzon Allah ba, amma akwai wata kalma da Annabi Muhammad ya gaya Ja'far, ina ma zan samu wannan, shabahata khalqi wa khulqi, kayi kama da ni a halitta, kayi kama da ni a ɗabi'a, ina ma ni ma na kwaikwayo ɗabi'un Annabi Muhammad duka. Shi ne ma'anar da yake nufi. Ya ce kai, in duk wannan bai samu ba, walaiti akunu yawma shurbata ma'i, ina ma ni ne, ina ma ni ne ruwan da manzon Allah ya taɓa sha ya haɗiya. In wannan bai samu ba, ina ma ni ne in Annabi zai sha ruwa ni zan ɗauko kofi in miƙa masa. Wa hamila kasin. Ya ce kai, ina ma ni ne ƙurar takalmin Annabi Muhammadu, ƙurar takalmin Annabi Muhammadu. Wani wuri ba yana faɗa ba, yana cewa wa in kuntu na alal lil amini la tammali murati wa illa fal habibul muratifu. Yau da zan zama ni ne takalmin da Annabi Muhammadu yake takawa da kafan shi, to da muradi na kaf na duniya ya cika. Dan Allah, mai cewa ina ma ya zama takalmin da Annabi yake takawa shine za ka yi zaton wata rana kuma zai zo ce maka ya zama Annabi Muhammadu? Kai mahaukacin wani gari ne? Don haka dole ne mu zo mu ɗau littafin nan namu, mu je gaban malamanmu su karanta mana, don kar wani shaidani ya je ya suranta wata fahimta, ya zo ya ce mana haka shehun ku yake nufi, kuma kawai ya zo sanya ma a cikin shakku akan ƙaryar da ya zawara. Abu na ƙarshe, shawarwari na suna da yawa, amma kamar da na faɗa ina so in takaita saboda lokaci. Abu na ƙarshe da zan faɗa shawara ce ga matasa masu karatun diwanin nan. Ina ma wannan shine lokaci na farko da zan fara faɗin wannan maganar. Ina fata Allah ya sa wata rana wasu su kwatanta. Ina ma za a samu wasu zarata Su zo suna buɗe makaranta da sunan makarantar diwani, wadda za a zauna a wannan makarantar da tsari da komai. Sunanta makarantar diwani, amma ba diwani kawai za a karanta ba. Amma in ka lura, ana zowa a sanya a makarantu, a sa littafi kaza, a sa littafi kaza, a sa littafi kaza, amma diwani ba shi da gurbi a wannan makarantar. Zai ce wannan makarantar makarantar diwani ne, akwai gurbin karantar da diwanin a kan kanshi, amma za a ƙara da sauran dukkan abubuwan da ake nema na ilimi a makarantar, amma sunanta makarantar diwani. A yi wa wannan makarantar gata da sunan diwani, domin hadisin Sayyidina Ali wanda yake cewa addibu auladakum ala thalathi khisali. Me na farko? Hubbi nabiyikum. Wallahi tallahi, diwani in ka karantar da yaro, ka gama cusa masa san manzon Allah, ka gama. To shine na farko. Ba dan da kar in faɗi magana ba ta zama ishi. Ni da kyakkyawan nufi da abin da nake nufi, wani canza mun nufi, da sai in ce diwani ne ya kamata ka fara koya wa ɗanka kafin Qur'ani. Dan me? Ai cewa hubbi nabiyikum ne na farko, wa hubbi ahli baiti, sai ne wa qira'atul Qur'an. Me diwani yake koyarwa? San manzon Allah. Annabi ce to shi nake so ɗanka ya fara samu. Al'ummar musulmi, idan ba ku gane ma'anar haka ba, bari in fito da wata ma'ana. Idan ka ce bari in karantar da ɗana ƙur'ani, ba ruwan shi da irin su diwani, irin shi ne zai haddace ƙur'ani, ya zama malamin tafsirin alƙur'ani. Kana zaune wata rana a wurin karatu, zaka ji ya ce a ƙur'ani tun daga Bakara har Nasi ba inda Allah ce a so manzon Allah. Karatun ƙur'ani shi ya masa amfani? Me ya ja ƙur'ani ya koma masa haka? Saboda baya da background na san manzon Allah. Don haka alƙur'ani babban abu ne, ya kamata ya iska kyakkyawar shimfiɗa. Haka ne ko ba haka ba? To ka shimfiɗa masa san manzon Allah. Shi ya sanya idan ka samu wannan, zai sanya a lokacin da wancan ya ce daga Bakara har Nasu ba inda Allah ya ce a so annabi ko, shi a ganin da yake wa ƙur'ani kenan. Kai kuma a wurinka duk ayar da ka karanta sai ka ga kamar ta zo ne tana yabon manzon Allah, ƙarshe tana so ta ce maka ka so manzon Allah. Da haka sai ya zama kun rabu, shi yana ganin Qur'ani daban, san manzon Allah daban, da haka ba su ma da alaka a Qur'anin ma, ba maganar san manzon Allah. Kai kuma kana ganin gaba ɗaya Qur'anin ma yabon manzon Allah ne. Shi wai ba magana a so shi Qur'ani duka yabon manzon Allah ne. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha. Kai annabi Muhammad, wai duk wannan wa ake gaya maka? Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa ina baka shawara ka je ka karanta suratul najmi, fa suratu wan najmi tulwan wa tafahum. Yalla je ɗauko suratul najmi ka karanta, karatu irin na fahimta. Taral Mustafa zaharan wa batnan wa tazfaran bi sirrin min asraril ilahi mukattam. A cikin ta zaka ga annabi Muhammadu cikin shi da wajen shi. A cikin shi zaka rabauta da samun wani sirri koyayye. Ka je ka karanta suratul najm, gafata malam, ka ga wane ne annabi Muhammadu. To alƙur'anin da gaba ɗayan shi ya kunshe yaban manzo Allah, amma wani gardi yana da yana karantawa wai ba ma inda Allah ya ce a so annabi a cikin Qur'ani. Kai yanzu jira kake sai Allah ya ce maka so annabi? Jira kake? Shi da Allah ya tashi cewa a so annabi, wato shi manzon Allah a so shi dole ne, har kafiri, har kafiri. Don haka manzon Allah Allah ya mai cikawar da ta wuce sai an ce zo ka so shi. Yadda Allah ya halicci manzon Allah a surar shi kawai, ba wanda zai gan shi sai na ƙi shi. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Fa mithluka khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. An halicce ka abin kubutarwa daga dukkan wani aibi, kai ka ce an halicce ka yadda kake so. Fa ajmalu minka lam tara qattu aini, ido na bai taɓa ganin wani abu mai kyau kaman ka ba. Wa ahsanu minka lam talid nisa'u, wata mace mai haihuwa ba taɓa haihuwar wani mai kyau kamar manzon Allah ba. An gane wannan? Ɗabi'un manzon Allah dukkansu, kowace ɗabi'a ɗaya in ya mu'amalance ka da ita sai ka so shi da wannan ɗabi'a. Don haka Allah baya buƙatar ya ce maka sai ya ma umarni cewa ka so manzon Allah. A'a, abinda Allah ya maka umarni ba cewa ka so annabi ba, cewa yi ka ɗauko duk abin da kake so a duniya, ko menene, ka ɗora shi a sikeli, sai ka kawo son manzon Allah a gefe, ka ɗora a sikeli. In dai har ka ji son wannan abun ya yi kankan kan da son manzon Allah, ba wai ya fi shi ba, to kai a wurin Allah fasiki sunanka. Ka ga irin yadda Qur'ani ya ba da labarin san annabi, bai ce ku so, a'a, ya ɗauka dukkan abin halitta suna son manzo Allah. Yanzu kawai kawo soyayya ka auna ne Allah ya ce, ba ta yi so shi ba, wannan har riga an kare. A'a, wannan soyayya ta shi kawo a auna. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun taraktumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrin inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Duk wanda da Allah dan annabi, akwai wanda baya son baban shi da baban shi? Akwai? Sai Allah ce to ɗauko babanka da babanka ka ɗora a sikeli, ka ji yaya, ka jinjina soyayya da kake musu da soyayya da kake manzon Allah, ka ji yaya. Ana so ta manzon Allah ta fita uwa da uba. Shi yasa sahabbai su da ke a Allah ya albarkace su da samun wannan hasken, sun haɗa zamani, sun shaƙi numfashin da manzon Allah ya shaƙa. Da yawa akwai waɗanda suka yi tadhiya da rayukan iyayensu saboda su faranta ran manzon Allah. Ya ce to ka ɗauko ‘yan uwanka, ka ɗauko matanka, ka ɗauko jama'arka, ka ɗauko dukiyarka, ka ɗauko kasuwancinka, ka ɗauko gidajenka da ka giggina kake so. Duka waɗannan abubuwan ababe ne da kowane ɗan adam yana son shi. Sai Allah ce to dukkansu sai ka haɗa soyayyar su, ka yi muwazana da soyayyar manzon Allah. Idan ka samu soyayyar ɗaya daga abubuwan nan ya ƙetare son manzon Allah a zuciyarka, sunanka fasiki, Allah baya shiri da kai. To ba yadda za a iya isa zuwa ga wannan sai idan an fara karantar da yara son manzon Allah ya zauna a zuciyarsu. To shine in aka sanya musu alƙur'ani sai ya zama da koyaushe suna karanta ƙur'ani, soyayyar manzon Allah tana ƙara shiga zuciyarsu, alƙur'ani yana ƙara jagorancin su cikin wannan soyayya ɗin. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mana albarka ga baki ɗaya. Allah ya bar mu na Annabi Muhammadu ne. Allah ya sanya mu na Annabi Muhammadu ne. Allah ya bar mu akan ɗariƙar Shehu Tijjani. Allah ya bar mu akan faidar Shehu Ibrahim. Wa satin nan da ya wuce mun samu ziyarar Maulana Sharif a Sheikh Ibrahim Salih Hussein, Allah ya kara masa yarda. Ya faɗa mana wani abu muhimmi da nake so in faɗa ya cika shi. Ya ce mana ku yi riƙo da ɗariƙar Shehu Tijjani, ku yi riƙo da faidar Shehu Ibrahim, ku ci gaba da karantar da mutane sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya, ku ci gaba da karantar da mutane menene ɗariƙar Tijjaniya. Wannan shine wasicin da Maulana Sharif ya mana. Da haka lallai Allah muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya muna kan ɗariƙar Shehu Tijjani na haƙiƙa ba na da'awa ba, muna kan faidar Shehu Ibrahim na haƙiƙa ba na da'awa ba. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa. Shehannanmu Iyayenmu da jagororinmu da suka halarta wannan wuri, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwarsu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkan zama da su, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za ku dan zauna. Bismillah. Na'am. Na'am.
Shehu, Maulana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Abinda MC yake ƙoƙarin tabbatarwa shi ne kan cewa gaskiya jama'a sun shiga shauƙi na bayanan naku, kuma kusan wato a ce network ɗin sun haɗu ana amfana. Da so samu ne ba yanzu ne ya kamata ku ajiye abun magana ba, amma kuma kamar yadda kuka faɗa, wannan munasaba ce wacce akwai manufa da kuma niyya ta kafin ɓullowar alfijir ya zamana cewa an yi sauka na diwanin manzonmu. Akan haka ne kuma kuka takaita. To abinda dai ba a samun duka, ma la yutraku kulluhu la yutraku julluhu, abinda baya samun duka to kada ya zamana cewa an rasa gaba ɗaya. A Maulana Sheikh Munir Adam Koza kenan wanda kuka saurara da abinda ya sauwaka. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya ja mana kwanar ku. Insha Allah akwai gabatarwa da ake so a yi ta jana'iza ta musamman a gare ku, wanda babban mai masaukin baƙi na wannan zaman insha Allah shi ne zai gabatar da wannan saukar kamar yadda aka tsara insha Allah. Saboda haka yanzu ina jin suna da coci a shaku Adam Koza lata idawo da kigayen diwanu ya da kake shi kuma. Insha Allah, na bayani ne na yana yi lokaci ya rata da wuri musamman na iwada na da coci da ga
To, alhamdulillah, ya tsoyo yele wole mele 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 yala. Mini kwanto na bagin na dama na. Ngai shuwa ngai shuwa ngai zafi ta ce Ibrahim kure. A gaba ki she ji Shehu Ibrahim ma shi ne tubo shi wa. Kama shi aka kila mace a kyau, kuma la shi ya yi, amma kaza su kwanta da mu, sun kaza su kwanta da mu. Amma yi na gana kila ye ji Shehu Ibrahim o mini tete gina mi ye da kan wazifa. To lokacin jiraye to amma kan ya jimai wale ji tarika yi kati masu bai zo ki lo ki majo. Mbe ci keke mi yani, wallahi, adese mi ba jira shi ni, shi ya san da su da kuma nan ko wallahi ba ya wa tu mi da ke ba na ya dan tsoro wallahi ya su mi da shi sauta. Wale za tarika ya da nan weja, wale za tarika da nan weji wazifa, weji kubura. Amma kin gangan wai wa Shehu Ibrahim kash, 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 agwa. Ina ba gine ga ina na nga shi ye e ga musu mare wi e tuya ki kana le kwala. E tugi bo, e kogi bo, anta yi bo, e kuka yi bo, e ya yi bo, ra yi bo, ajeli yi bo na. Na kawo ga tabbata da bo, ya wuce ga jin ga fayin ga waya sabo wani.
Wun de gaga shi gbogbo amana de gini ci zo wo na eji tarika, eji tarika. Kami tarika, especially Zimbabwe, ni ye zaye da tego, ko mo za ci gan we wa o bi, ko mo we ci kai, we ci gudanar da kungi, eji tarika ko ci we ci kallo.
Alhamdulillah, ya mishi lafiya.
Ya ba musulmi ke waje da wannan yi mata wannan, sai Ibrahim da wannan yi mata wannan. Yi ƙoƙari yi kewa ya shi ne yi mai yi ko yi wa ko ya mai tsunko na da bi kamanin ganin a sai iya wani hoto ya yi makowa. Kasa lano ya ko so da mun ci ya ko mo fi ga wani wajen shi na ko na ga gan ga je wuro na. E ga na wai ga ya ne mafi ne ga ma shi ma da ya ne she ku yi ba mo na ga da na. To ko din go bi Annabi.
Amin.
To ku go bi Sheikh Tijani, go bi Sheikh Ibrahim, go bi Sharif Al-Hasani.
Amin.
Wai Sharif Salim ya mai bukuro. Nana daraji wo, nana ajiyi wo, nana kin ga wa kanzu wo, na kanzullahi lam yafna, nana Soko atore yawo, Soko yawo, irin na yi fumi ni feci wa fumi go na da alkhairi. Ina to ngoro na man ya la ya ko na wuce yi ga wa ba. Cici ebo aga yi ni ce ma ke ci ta. Cici ebo ƙauna ruwa bege fafa. Nga yi ke awo isi da awo yi mai gba kube ni, kube ni, kube ni aka.
Alhamdulillah.
Chief Host.
Alhamdulillah.
Wuce gando ci da
Maulana, shi dai MC ya kamu da shauki wanda yake da son samu ne ba shi ne kamata ku yi ba, saboda kun gwada karama, kuna maganganu ne a kan abin da yake akwai na matsaloli tsakanin samari da abin da ya shafi tafiyar da Shehu Ibrahim da dai sauransu. Amma daga ƙarshe ya tabbatar da cewa mu tabbatar muku da soyayyar samari Shehu gare ku. Za a gabatar da kyauta ta musamman yanzu. Wannan kyautar sakamakon soyayya ne, sakamakon shauki gare ku ne, sakamakon neman albarkar ku cikin wannan tafiyar ne, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ana jaddada muku godiyar tasowa da kuka yi, inda kuka taso kuka shigo cikin aminci, Allah ya maida ku cikin aminci kuma, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Babban masaukin baki na wannan zamar shi ne kuma zai ba da wannan kyautar.
Malam Ahmad.
Na'am. Na'am, alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Idisa. Ya gwaji na, ya yi murji na ya gajiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a, dukan mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu sake maimaita alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
To, ina ji dukan mu mun ji abin da Shehu ya tattaro mana.
Na'am.
Mu muna matukan godiyar mu gare ka. Mun gode, mun gode, mun gode, mun sake godewa. Bayanai da ka yi, da ikon Allah, Allah zai sa mu riƙe. Don ba ce ana yi ana gani ba, a sa zuciya a san cewa ana nan ana yin sa. Mun gode. Shehu, kyautan da muka kawo ba wani abu ba ne, ba mu da komai da muka kawo. Abin da muka kawo kankana ne, abu ne, amma Allah ya ce, "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid." Muna cikan matukan godiyanmu gare ka. Don Allah da Annabi, ka yarda da komai da muka baka. Shehu, wa guga yi bana ga.
Insha Allah, alhamdulillah.
Shehu. A'a, zauna. Ka zauna.
A mika ma Muhammad can zai karba. A takbir.
Takbir. A takbir.
Muhammad, karba can. Muhammad.
Sau.
A takbir.
Mun gode. Mun gode, Shehu.
Gode. Insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yan na ko kan na waganta.
Kini gi ba ya ga ci wancan ba o ti ya tuke ya ma don wani Dr. Sheikh Munir Adam Koza, Soko ga gangani Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Soko ga gangani Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Soko ga gangani Annabi Muhammadu. Omo kawai ya Professor ga yi ce wasarai, yi ce wasarai, yi ce wasarai, Soko ma ba ni kaiwa. Ayi da be doji na ka ƙwace be na ka ƙwace ya rayi da gangani be doji. Da ma ni ga wọn ba doji har be ko ne ya be.